Masu kallon mu, a yau shugaban kasa, mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kawo ziyara a yakin neman zabensa a nan jihar Kano, inda jihar Kano ta cika dan kwari dan ba, inda babu wasu katsanke. A nan za ku iya duba, za ku ga jami'an tsaro ne domin an inganta tsaro a jihar, kasancewa yau shugaban kasa zai ya zo Kano domin kaddamar da yakin neman zabensa. Ku kasance da Pass TV a kowane lokaci domin jin irin wainar da aka toya a kowane lokaci.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shugaban ƙasa, muna yi maka maraba. Shugaban ƙasa, muna yi maka barka da zuwa. Shugaban ƙasa, muna yi maka jambama. Shugaban ƙasa, Kano garinka ne, nan ne cibiyar siyasar Buhari a Najeriya. Kano mun fi ko'ina yawa a Najeriya. Kano mun fi ko'ina yawa a san Muhammadu Buhari. San Muhammadu Buhari shi ne siyasar Kano. Siyasar Kano shi ne san Muhammadu Buhari. To shugaban ƙasa, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai manya-manyan ayyuka wanda ka yake yi wa jihar Kano. Waɗannan ayyuka su ne za su gyara tattalin ƙasar Najeriya, su ne za su gyara tattalin arzikin jihar Kano. Ga hanyar jirgi irin ta zamani daga Legas zuwa Kaduna zuwa Kano. Wannan aiki in an kammala shi, in Allah ya yarda, an samu ci gaba kan wannan. Shugaban ƙasa, lokacin da ka zo ziyara, mun roƙe ka kai mana hanya daga Kano zuwa Kaduna, zuwa Suleja, zuwa Abuja. Ana aiki ko ba a yi? Duk wanda ya ga ana aiki ya daga hannunsa. Wannan aiki ana yin sa.
Suna?
Sunana Hajara Ibrahim Shekara. Woman leader ta Mustapha Ɗan Kade, coordinator na Buhari na Kano State.
To ga shi yau mai girma shugaban kasa zai shigo jihar Kano. Zai shigo jihar Kano da buɗe wasu ayyuka da kuma kamfen ɗinsa. Ya kika ga wannan taro da ake yau?
To wannan taro, dan jarida, an kace ya na gani, ai kaman abu ne, amma ko da yake aikin ka ne na jarida, dole ka ce min ya na gani. Kai ma ai ka ga abubuwa. Ka ga abubuwa ba masaka tsinke. Wuri yayi wuri. Kuma abin da za mu ce Baba Buhari sai godiya. Allah ya ƙara nisan kwana. Ubangiji kuma Allah ya sa maimaita wannan kujera.
To a matsayin ku na iyaye mata, wani kira kuke da iyaye, musamman ma mata na gidajen aure da kuma 'yan mata da suke da katin zaɓe da su zaɓe shi?
Eh, muna gaskiya mun yi awareness ma da yawa na faɗakarwa game da wannan harkar katin zaɓe. Mun gaya wa matan da suka yi rajista da ba su samu katin zaɓen su ba su je su karɓa. Kuma muna gaya wa mata cewa da Allah su taimaka mana, mata masu zuwa biki a ce za a yi ƙunshi da sauransu, saboda jami'an INEC mun ji ana complain din cewa idan kika yi ƙunshi wurin thumbprint, wurin abin nan dangwalawa, akwai matsala. Duk mun faɗakar da mata akan wannan, saboda ƙuri'a ki shine 'yancin ki. Idan baki da ƙuri'a, baki da magana.
To godiya muke.
Ni ma na gode, dan jarida.